Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chelsea Fantawa, ya kuke da dama, ya harkoki? To ina muku fatan alkhairi insha Allah. Ina gaida kowa da kowa. Sai dai sai kun yi haƙuri don vocal kin gano sai yayi tsayi saboda kwantarandi ne zan muku na raskwana duk abin da ya faru. Don kowa da kowa na jihar Tawa ya san abubuwan da sun ka faru. Nauyi ne gare mu na 'yan jarida mu kama mutane labaru na abin da ya faru. To kenan ko dole ne mu ba ku dalla-dalla abin da ya faru. Lalle 'yan kokowa sun zaka kuma an tarbe su. Tun daga gari Isa an ka tarbe su har zuwa tribune. Kuma mutane da yawa sun ka tahi don tribune ta cika maƙil har ƙasa ma mutane na. Da 'yan kokowa sun ka zo an ka tarbe su kuma ana kuwa ana murna da ganin su. To bisa mota akwai Zakiru, akwai Yahaya Kaka, akwai Abdulsalam, akwai Ɗan Sharifawa, akwai Karkarda da sai sauransu mota guda. Saura kuma suna cikin wasu motoci. Nan tribune an ka yi addu'a. Abdallah Nijar wanda ya yi waƙar Zakiru ya zo ya yi waƙar Zakiru kuma ya samu alheri sosai ga masoya. Daga nan an kai presentation na 'yan kokowa. Dodo Chef de Cabinet ya yi presentation duka 'yan kokowa. Duk ana kiransu ana kuwa, ana jin daɗi, ana taɓa musu. Ta kai ga ɗan tambayi, an ka kira ɗan tambayi. To kun san game da vokalukan da sun kai ta yawo waɗannan na magunguna waɗannan. Kahin a san gaskiyar labarin, to mutane da sun ka zo su yi aiki da vokalukan nan gaskiya. Sai sun kai ta cewa ba mu so, ba mu so, shi ta haya ta yi ba mu so. Lawali dai ya daure dai haka nan tunda an kira shi ya tawa ta ya to tare da su ya yi tsaye. Da an kai jawabai duka dai an kai musu, an kai duka godiya da komi. Gwamna, prefe na Bagaruwa shi na chef de delegation ya yi bayanai tun tahiya har matsalolin da aka samu bisa hanya na accident da kuma motar su waɗancan 'yan kokowar ta lalace duka dai har da ta da komowa duka. Da kuma yadda an kai hatta wata samu tattai final ba. To cikin jawabin shi ya bayyana lokacin da Zakiru ga kokowa ba maganar shirkata ba ko kuma wani abu. Abinda su sun ka sani sun ka gani kuma. Zakiru Isaka babu da za a shiga Zakiru ba don bai iya kare Zakiru ba. Don ma tsoron Zakiru shi kai. Wannan kuma kowa ya kalli tele ya ga kokowa da an ka yi ta. Amma suka ce Isaka bugun Zakiru na yayi ga zuciya. Bugu da ɗaukar ƙafa tare. To shi a dalilin Zakiru ma har ya saki jikin nan gaba ɗaya Isaka ya yi sama da shi. To tunda Zakiru ma da an kai shi likita. Shi a dalilin ma ya gaza yin troisième da quatrième place. Shi ne dalili ya gaza yin troisième da quatrième place ya ba da. Saboda bugun nan da an kai mishi tunda actually ma yanzu zaman da ake Zakiru ma yanzu sai an maida shi likita. Zaman da ake ma yanzu kan bugun nan da ya mai. Tun kayan da Mansur Isa mai Isaka da an ka tambayi su shugabannin kokowa sai sun ce ai champion da Afirka na don haka baiwa na ai mai walakaici haka nan. Kayuka na avertissement da minana. To kenan za mu iya cewa Isaka dai kusan ya yi da 'yan kokowa jihar Tawa rabo ne. Za mu iya cewa haka nan ko kuma ya yi 'yan kokowa na Nijar rabo ne tunda ya tsallake rijiya biyu. Ya tsallake rijiya ta Mansur kuma ya tsallake ta shi Zakiru. Yanzu daga nan da an ka ƙare jawabai gwamna ya ma kowa godiya da komai an ka gama gidan gwamnan jiha. An ka buɗe ta garan kan duk wanda adda magana shi ba a bar kowa ba, duk mutanen da sun ka hallara an ba kowa dama ya yi magana.
Ɗaya bayan ɗaya mutane sun kai ta magana. Shi dai SJ na jiha na kokowa tare da su Zakiru suka kwana ɗaki guda, bai bambanta kanshi da su ba saboda a gudu tare a tsira tare. Wallahi ya ce shi dai sai da dai sun kashe waɗannan vokalkin ne na yawo, amma su wallahi ba su ga wani abu wanda ya yi alama da haka nan ba, ba su gani ba. Kawai dai abu na babu rabo an kai haka. Saboda haka su dai wallahi cikinsu babu wani wanda ya gani, kun bisa ga haka ake. Sannan shi ma Lawali da shike tun tribune ya so shi magana, gwamna ya ce shi bari har a zo nan gubernora an kai magana da shi, yabba an ka ba shi dama ya magana, ya ce to shi dai radda ma aka kokowar nan shi babu shi. Sannan kuma kokowar da sai da safe za a yanta, an ce tun da dare yadda ya sa laya. Shi eske shi yana da masaniya Zakiru da Isaka za su gamuwa, balle shi ta shi mai laya. Ya ce ai ya kamata a ce ai tunani da haka nan. Ya ce kuma shi ina ya ga Zakiru da kowa na ya ce kuma shi dan Zakiru ya samu, ya ce shi ya san sai ya samu tun da tare na ake su da su Zakiru, kuma ya yi imanin in Zakiru ya samu har wani ma na kusan Zakiru kan shi samu, shi sai ya riga mutanen nan samu duk alherin da Zakiru zai samu. Kuma lalle Isaka ya confirme gaban gwamnan jiha, ya ce Isaka aboki ne na wannan gaskiya na, amma jiha ta yi aboki. Ya ce in ana maganar jiha ba a maganar aboki. Kenan da haka shi mi zai sa shi haka ne? Ce kuma duk wanda ya haka nan mutum na ya san shi, ya magaye sunan shi, amma ni dai ban iya faɗin sunan shi saboda vocal na ba a san inda zai kai ba, kada in bayyana sunan shi. Shi dai ya ce ya san shi kuma ya kai ƙara ta gaban magabata, kuma gwamna ya ji ya ce za a yi magana biskan wannan matsalar. To sannan daga baya ya ba da hankuri kan kowa na jihar Tawa ya yi haƙuri ya yahe mishi kan wasu abubuwa da aka faɗi game da shi, har ya sa mutane sun katsane shi, kowa ya raina shi, har abin ya kai ga mahaihiyar shi duka. Ya ce to amma dai shi shina ba da hankuri da Allah a yahe mishi kan wanga abu da ya ɓata ran mutanen Tawa. Sannan ya ce shi dai a yahe mishi, kuma shi dai zai barin kokowa da Tawa, dan abin da ya ma Tawa na kokowa ya yi iya bakin nashi, Allah ya ba da sa'a. Daga nan dai mutane an kai ta jawabai, har gwamna ya ce to ai cikin maganar Lawali ya ce ya kawo wata magana wadda mai hankali ɗaya ga gane ta, cewar da ya yi kokowar da ba a san da wa da wa za a kara ba, ya za a yi a ce shi ya tafi ya sa laya cikin 'yan kokowa huɗu, SK tabbata cikin hudun nan shi Zakiru sai ya ɗauko Isaka, balle a ce shi ta sa laya. Bisa ga haka nan an ka tsaya, gwamna ya ce bai son shi ji ƙananan maganganu, a bar waɗannan maganganu, kuma sannan da Allah a yi biyayya, kuma ya yi alkawarin za a kama ma 'yan kokowa. Tunda ko yanzu 'yan jihar Tawa su yi ƙoƙari wajen miliyan 12 an samu na Yamai ma kaɗai, 'yan Tawa na Yamai da sauran wurare miliyan 10 sun ka ba da, nan kuma an ka tattaro biyu, kenan an samu miliyan 12. Da haka yanzu za a zauna a yi raskwana ina an kai da kuɗin, mi an kasa su da komai da komai, ɓangaren malamai da komai. Sannan kuma ya tabbatar ma mutane cewa za su kama, kuma Zakiru ya yi duk abin da ya kamata a yi. Don mu gare mu Zakiru ma ya ci takobi ne, saboda kowa ya ga irin namijin ƙoƙarin da ya da irin ƙattan da ya biya da su. To saboda haka rabo ne babu, kuma har da cuta an kai ciki, tunda har da bugu ne an kai, amma babu komai sai a tarbi gaba. Shi ma Zakiru ya bayyana kokowa da an kai mai wadda an kai kuma na rashin rabo, amma shi ba duk wanda ya ɓata mai da rai, walaƙaici wanda an kai mishi lokacin da Isaka ya kada shi, walaƙaicin da ya mishi, shi ya yi alkawari in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in ana gamuwa yau da gobe sai ya rama. Kuma sannan takobi insha Allahu sai ya iya nashi ƙoƙari shi kama mutanen Tawa takobi. Waɗannan bayanai su ne an ka yi, kuma an ka ƙare taro kamar yadda an ka fara da addu'a, an ka wace da addu'a. Duka an yi magana. Sannan Alhaji Kadaɗe shi ma na mance ban gayi ba, ya yi magana bisa 'yan kokowa rashin aiki. Ya ce a yi aiki, musamman ma ire-iren su Abdulsalam da adda ƙarfi sosai, Amma ba a motsa jiki sosai. Ya yi bayani bisa gare su, ya ce ya kamata su yi aiki, saboda in an kai aiki sai a samu équipe ta ƙwarai wadda kuma za ta iya yin karo da kowa. To kaɗan kenan dai daga abubuwan da sun ka faru. To su ne.